Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da zuwa Rahama 24 TV. Danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. ‘Yar gantali kashi na 9. Tare da ni mai gabatarwa Mama Aslam. A sha sauraro lafiya. A ɓangaren Faiza kuwa tana can gidan Dauda mai gadi a ƙauye. Wahalar yau daban ta gobe daban. Gashi bata zo da komai gidan ba banda kayan jikinta. Daidai da wayoyin hannunta Dauda ya ƙwace abinsa ya sayar. Dama shi yasa ya ce ta tattala wayar don su kada rigun sayarwa. Ya kuma sanar da ita kada ma ta yunƙurin guduwa don ba hali. Ya kafe gidansa ta yadda ba wanda zai iya guduwa daga cikinsa. Kullum kan tsohuwar tabarmar nan take kwanciya ba ko shimfiɗa. Haka za ta dinga juya har gari ya waye ba tare da ta yi barci ba. Don shi kaɗai ke kwana akan katifar. Tun da asuba yake tare da matan gidan ba wacce za ta kuma kwanciya sai 12 na dare. A cikin kwana biyun nan Faiza ta yi baƙi ta rame saboda tunda ta zo gidan ba ta yi wanka ba. Ba ta da ruwan wanka sai na sha su ɗin ma na tsakar gida ne da yara ke ɗebowa daga rafi waɗanda ake aikin gida da su. Ga yaran gidan ba sa ji ko kaɗan duk da gwalgwalar ruwansu suke yi. Abinci kuwa tuwon dawa ne ko na masara da miyar kuka ba ko magin kirki. Nan ma sai ta nika masara da dutsen niƙa kafin ta yi tuwon. Tuwon kwano biyu ake yi kullum. A kwana na ukun Faiza ta ji duk ta tsani kanta. Ita kanta ƙyanƙyamin jikinta take yi. Hakan yasa ta fito tsakar gidan tana neman taimakon bokiti da soson da za ta yi wanka. Lokacin uban gayyara yana gun sana'arsa ta gadi. Ba wanda ya kula ta a gidan sai Lantu. Ita ma ba maganar arziki ta faɗa mata ba. Ƙara jaddada mata ta su ba nan garin ko tsinken sakace ba a arawa mutum bare wani bokitin wanka. A nan Faiza ta tabbatar wa kanta kwaɗayinta ya kawo ta baƙin birni. Sunan da ta yi wa garin laƙabi da shi kenan saboda halayyarsu ta rowa da rashin nasiha da yadda tsintsiyar shara kowa da tashi a gidan. Idan kuma suka tashi shara kowa ya ƙofar ɗakinsa kawai yake sharewa. Wurin zubar da sharan ma kowa da nasa daban. Nan kan wani ya kwashe wani ya masa nasiha. Da ta ga wannan tunanin ba zai fishe ta ba, ta ɗauki wata bulaliyar fantekarta da suke aikin tsakar gida da ita. Duk ta yi tsatsa cike da ƙyanƙyami Faiza ta ɗibi jagwalgwalallen ruwan nan ta kewaya don ta watsa ruwan. Fitowar ta kenan ta tarar da shi tsaye a tsakar gidan sai jijjiga ƙafa yake alamun yana jin masifa. Cak ta tsaya a gun tare da fantekar da yada fantekar a ƙasa jikinta na rawa. Hakan ba ƙaramin hasala shi ba. Ke dan ubanki zo nan. Ya daka mata wata irin tsawa da bata taɓa jinta a rayuwarta ba. A gigice ta ƙarasa gabansa. Ya dake ta da wasu lafiyayyun mari guda biyu sai da ta tafi taga-taga za ta faɗi. Ya riƙo ta tare da faɗar, ke don kin raina min hankali fantekar da ake min abinci zaki yi wanka da ita? Baki na kakkarwa ta ce, ka yi haƙuri na tuba. Ai bata ƙarasa faɗa ba sakamakon shure tan da ya yi. Sai da ta kifa ƙasa bakin ta ya bugu da dutse ya fashe. Matan gidan da dama su ne tsaye a wajen su ne ma suka mata gami a wurin shi suka fashe da dariya. A hasale juye ya yi kansu da gudu suka watse kowace ta faɗa ɗakinta ta ɓoye. A haka rayuwar Faiza ta ci gaba da gudana a gidan cikin ƙunshi da tashin hankali da nadama mara adadi. Yayin da Inna ke can cikin tashin hankali ta rasa ina ma za ta fara neman Fa'iza. Sai addu'a take idan ‘yarta na raye Allah ya bayyana mata da ita. Sai a lokacin take jin haƙiƙa sun yi kuskure na rashin bincike da basu yi ba lokacin auren. A ran da take tsinewa Dauda da ja masa Allah ya isa. Baba kuwa ko a kwalar rigarsa sai sha'anin gabansa yake. A cewarsa dama duk tsuntsun da ya janyo ruwa shi ruwa ke duka. A ɓangaren Fuad kuwa alhamdulillah yana cikin jin daɗin rayuwa yanzu. Baya da wata damuwa don yaransa ma tuni Salima ta matsa sai da aka mayar da su gunta. Zancen kasuwanci da kuwa arziki sai da ɗuwa yake don yanzu haka ya buɗe babbar plaza ta sayar da kujeru da gadaje sunan plazar Pauma Plaza. Farkon sunansa Pau da ƙarshen sunan Salima. Su yaɗa suka bada Pauma. Dukiyarsa sai haɓaka take yana kuma ci gaba da aikinsa yanzu haka an masa ƙarin matsayi gun aikinsa. An masa sakataren watsa labarai na gidan rediyo. Ha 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 Faiza mai tsafta kuwa kwana 3 jiki bai ga ruwa ba, baki ba brush. Bayan wata ɗaya da zuwan Faiza gidan Dauda mai gadi idan ka ganta ba za ka shaida ta ba. Idan ba kai mata farin sani ba saboda duk ta lalace ta yi baƙi ta rame. Wuya duk ƙashi. Haƙoranta kuwa har sun koma yalo shar saboda rashin tsaftace su. A taƙaice dai ta koma yar ƙauye fituk.
Maniƙa ta duƙufa sai niƙan masarar da za ta yi tuwo take yi. Tun da hantsi take abu ɗaya, ga har rana ta ko kwano ɗaya bata niƙa ba. Saboda wata uwar kasala da ta tashi da ita yau, har yanzu ta kasa sabawa da wahalar gidan. Tana yi tana tunanin yadda rayuwa ta sauya mata. Lokaci zuwa lokaci tana share hawaye da tuna yawan ƙaunar da Fawad ke yi mata. Abinci ma idan ta ga dama ba ta girkawa, sai dai shi yayi idan ya dawo da wuri ko ya siyo musu. Wai yau ita ce ke niƙan masara da dutsen niƙa? Ta yi nisa a tunaninta bata ankara ba sai ji ta an tayo mata ruwa a jiki. A tsorace ta ɗago manyan idanuwanta da suka fara fitowa saboda ramar da ta. Ta dubi Jamila da ke tsaye kanta riƙe da ƙugu, ga bokitin roba a hannunta. Da dukkan alamu ta ce ta watsa mata ruwan. Mai da dubanta ta ga garin masarar da take niƙawa. Wani sabon tashin hankali ne ya ziyarce ta da ta ga garin da ta ɗabi kusan awa 3 tana niƙawa ya bi ruwa. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo mata, ta kalli Jamila ta ce, "Don Allah baiwar Allah, me na miki ne kika jiƙa min gari da ruwan wanki?" Ƙarasawa gunta Jamila ta tana murmushin mugunta ta ce, "Saboda na tsane ki tun ranar da kika shigo gidan nan a matsayin ki da kishiyata." Murmushin takaici Faiza ta tare da miƙewa ta ɗauki ragowar masarar da bata niƙa ba. Ta kai ɗaki ta ajiye. Ta nufi gun murhu ta cire dunƙulallen furarta ta fara dama da sauri. A ƙoƙarinta na kammala furar kafin uban gayya ya dawo, don ta san yau sai ta ci na jaki a gunsa. Bukkarta ta nufa da nufin ɗauko kwanon furarsa ta zuba masa nasa a ciki. Tana fitowa ta tarar da tashin hankalin da ya fi na ɗazu. Su Ila sun kifar da furar gaba ɗaya garin guje-gujensu. Hannu ta ɗora a kai ta tsunduma ihu don tana da tabbacin cewa yau Allah ne kaɗai zai ƙwace ta daga hannun Dauda. Tana cikin wannan tashin hankalin ne ta ji gyaran muryarsa zai shigo ciki. A ɓangaren amarya Salima kuwa sau ɗaya take leƙa, sau ɗaya ta taɓa leƙa Fadima. Bayan nan ba inda ta je. Fadiman ta yi mababin nata har ta gaji, domin Salima ba ta son fita ko kaɗan, ga ladabi da biyayya da ɗaukar shawara, hakan yasa Fadima ke son ta fiye da yadda take son Faiza a baya. Fadima na nan da halinta na kirki, saboda haka idan ta karɓo albashin da take bawa Salima 5,000 a ciki. Daga farko ƙin karɓa ta sai da Fadiman ta nuna mata ɓacin ranta a fili tare da faɗan idan ba kya so ki ajiye wasu Abid sai a yi musu amfani da shi. Sa'an nan fa take karɓa tana tara musu. Fawad ya yi ƙiba ya murmure hankalinsa a kwance, lokaci ɗaya ya zama wani alhaji. Da ka gan shi ka san yana cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Wata danƙarerriyar mota ya siya, ita ma Salima ya siya mata tata. Yara ma da tasu motar daban da ake kai su makaranta. Yanzu haka mahaifin Salima ya turo mashi kuɗi kimanin naira miliyan 5 don ya fara ginin sabon gidan da za su zauna. A cewar sa gidan ya yi wa autar shi ƙarami, duk da cewa ita bata damu ba. Salima yarinya yar kimanin shekaru 19 a rayuwa, amma hankalinta da tunaninta sun zata shekarunta. Wannan kenan. Dauda yana ƙaraso a cikin gidan, yaran suka gudu kamar kullum. Kai tsaye ƙarasa inda take tsaye a ƙofar bukkar. Hankali a tashe, wata uwar harara ya banka mata, ba shiri ta matsa daga gun ya shiga bukkar. Ya fi minti 5 a ciki yana jiran shigowarta. Jin shiru ya sa ya kwala mata kira da ƙarfi. Ke! A kiɗime ta faɗa bukkar kamar an tunkuro ta. Ƙirji na dukan uku uku. Gani ranka ya daɗe, ta faɗa murya na rawa. Kallon banza ya watsa mata tare da faɗar, uban wa kike jira har yanzu baki kawo min abinci na ba? Kai haƙuri ranka ya daɗe. Ina niƙa Jamila ta jiƙa min gari da ruwa. Furar kuwa yara sun kifar da ita. Ta faɗa cike da tsoron mai zai biyo baya. Menene? To uwarki zan ci da baki dafa min wani ba har na dawo? Bai jira ta bashi amsa ba. Kawai ya tashi ya hankaɗe ta, sai da ta kifa ƙasa. Sa'an nan ya bi ta kan ƙafafunta ya wuce zai ɗauko doronarsa. Wata uwar ƙara Faiza ta callara don wani azababban zogi da ta ji a ƙafafun nata. Dama duka ƙafafun karyayyu ne, ga ƙarafa a ciki. Bai damu da halin da take ciki ba. Ya ta jibgarta ba ji ba gani. Sai da ya mata lillis sa'an nan ya koma ya zauna yana huci. Tare da faɗar, rufa min baki munafukan. Yanzu nan ki tashi ki je ki ɗora min abinci ko ranki ya ɓaci. Tana nan yashi a ƙasa sai gunjin kuka take. Sai da ya kuma daka mata tsawa sa'an nan ta yunƙura da ƙyar za ta miƙe. Ba shiri ta koma kwancen da take sakamakon wata azabar da ta ji a ƙafar. Sau uku tana yunƙurin yunƙurawa amma ta kasa tashi. Dauda na kallon ta sai dai ko ɗigon tausayinta bai ji ba a ransa. Sai gani ta ya miƙe ya nufo gunta gadan-gadan. Ai bata san sanda ta miƙe tsaye ba, ta taka kafar da sauri ta yi waje. Duk Da zogin da ƙafar ke mata. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.